Wallahi duk mai tunanin cewa wai ƙasar American za ta fito ta yaƙi 'yan ta'addan Lakurawa ko kuma wasu 'yan ta'adda da suke yankin Kebbi da Sokoto da Kebbi, wallahi ƙarya ne. Inda ƙasar American za ta yaƙi wannan mutanen, wallahi ba wai jejin Zamfara ko kuma Sokoto ko ina za ta kai hari ba, Sambisa ya kamata ta kai hari ko kuma tafkin area tafkin Chadi, wanda aka share sama da shekara 15 a yanzu, su ne a area gurin gabaki ɗaya, saboda zunzurutun sun karɓi guri. Babu wani ɗan adam wanda in dai ba tafiya su kake ba a wannan gurin, babu wani ɗan adam da yake wannan gurin sama da shekaran su 15, babu wani ɗan adam. Nan ne ya kamata a kai hari, inda duk inda suka daka a nan suke kuma wajen su ne, amma wallahi ba za su kai ba. Sai a kai inda za a je a dinga kashe talakawa, ana tara ƙauyuka, ana cewa musai aka yi, ana me da me, ga baki ɗaya a kori mutanen gurin, ƙarshe kuma a zo a tona arzikin da yake gurin. Na rantse da Allah, sama da shekara 15 tun muna ariyar mu, ariyar tafkin Chadi, gaban ido na, a ido na wallahi na ga jirgin yaƙi yana sauke wa 'yan Boko Haram kayan abinci da kuma makamai. Tun kafin ma a yi ƙoƙarin tashi, tun lokacin da suke fito na fito, ba sa taɓa kowa da kowa, kafin ma a baje a area tafkin Chadi, wallahi shekara 15 yanzu a ido na ni na ga jiragen yaƙi, ko na America ne ko na ina ne ko na ina ne, sun shigo area tafkin Chadi suna jefa musu abinci, lemomi irin wanda ake jefa wa Gaza, za ku ga lema tana sauka ɗin nan, suna jefa musu, suna zuwa suna ɗauka. Sama da shekara 15. Ku yi tunanin cewa wai akwai wasu gurare wai da ake tunanin cewa wai za su je su kai hari area Zamfara da area Sokoto da area kuza? Idan za ku farka, ku farka. So ake ga baki ɗaya a tashi wannan gurin, a kwashe arzikin wannan gurin, saboda barazanar da suke ganin cewa za ta tunkare su na ƙoƙarin juyin mulki ko kuma a ankarar da 'yan wannan gurin a samu mafita. To kafin wannan lokacin ya zo, to tun kafin wannan lokacin ya zo, su kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da damar su su kashe kowa da kowa, su ɗebi arzikin wajen. Kar ku raina mana hankali mana, ku je Sambisa mana, ku je Sambisa kuma ku je area tafkin Chadi mana. Maiduguri ce kaɗai take da map ga baki ɗaya area Maiduguri, jejin Maiduguri duk su ne. Ku kai hari wannan gurin, sai mu tabbatar da cewa eh, da gaske American ɗin take yaƙi. Kun zo kun zalunce mu, za ku yi da na sani ne, kun zo kun cuce mu. Gashi nan yanzu ba a taɓa Maidugurin ba inda ya dace, an je ana taɓa Zamfara, ana taɓa Neja, ana taɓa wani gurare inda talaka, inda arzikin yake. Saboda wa'annan ɗin su an riga an bar su, ba su da wata damuwa da gwamnatin ƙasar da su 'yan ta'addan, duk zaman Turawan suke yi. Amma mun ja baki mun yi shiru. Abin takaicin iya arewa ne. Yau da wannan abin a kudu yake, an isa ma a fara shi? An isa a fara shi nace? Amma ku zo kuna ta wani kaza kaza, wani kaza, wani wannan ya ce kaza, wai har wasu suna cewa wai ƙarya ne ma ba a kai hari ba, wasu ma suna cewa wai an kai hari, an ga Lakurawa suna gudu, an ga waye, an ga waye. Ku ji tsoron Allah. Irin wannan farfagandan da irin wannan abubuwan, kuna zaune kuna sake, na rantse da Allah ruwa zai zo ya sha kanku ya cinye ku gabaki ɗaya, ba abin da kuka iya, ba abin da kuka iya. Mu dai mun riga mun gaya muku gaskiya lamari, mun fito mun gaya muku gaskiya. Mu wannan abin ya faru da mu tsawon shekara 15, shi yasa tun da na fito muke wannan gwagwarmayar. Tun da muka fito muke wannan gwagwarmayar, muke muku hannunku mai sanda. Kullum an riga masu eban ku daban, masu muku farfaganda daban, malaman ku daban, yan siyasar ku daban. Yau ba abun kunya ba ne ba ma a ce wai sojojin America sun kawo Najeriya, wai sun zo su taimaki Najeriya. Wallahi abun kunya ne. Shi yasa na fito na ce sojojin yan daudu ne, yan daudu, yan daudu, yan daudun sojojin Najeriya da manyan Najeriya da shugabannin Najeriya yan daudu ne, da su da mata duk ɗaya ne. Ina jiragen da kuka ce kun siya, wanda kuka ce babu su a Afirka? Ba mu da wanda suka iya jiragen ne, kuma ba mu da wanda za su je su yaƙe su sai America? Eh, duk masifa a arewa, mu muke da arziki, mu muke shan wahala. Eh, mu muke da arziki, muke shan wahala. Abin ya riga ya zo ai, abin ya riga ya zo. Wallahi kwanciya a cikin gidajen ku sai ya gagare ku. Kuna tunanin diran bom, yanzu gashi nan an buɗe hanya, an buɗe hanya. A koyaushe za a iya kai muku hari, a koyaushe za a iya tayar da gari, a koyaushe. Ba ka da damam, kana tunanin bam zai sauka maka yadda ka san Gaza. Da muna da shugabanni, muna da 'yan daudin sojoji, muna da manyan sojoji, kun ja baki kun yi shiru. Nawa 'yan ta'addan suke dan uwarku? Nawa suke dan uwarku? Nawa suke? In kuma gaskiya ne dan uwarku, ku kai Sambisa ko ku kai tafkin Chadi mana. Ku kai Sambisa ko kai tafkin Chadi mana, inda tsakaninsu ma saboda zunzurutun sun samu guri faɗa suke yi. An zo an laƙe inda nan talakawa, inda na su waye Lakurawa, nawa suke? Nawa suke Lakurawan gabaki ɗaya? A ce wai ya gagari 'yan daudin sojojin Najeriya, wai sai American ta kawo hari ta zo ta babbaka mutane. Ku ce daham ɗin da kuke so ku zo ku iba shi za ku zo ku ƙwayar da mutanen gurin, ku zo ku iba. Kuma wallahi ba iya Sokoto da Neja da Zamfara kaɗai zai tsaya ba, har Kano da sauran state ɗin arewa, duk arewa ne, amma ba su taɓa Maiduguri ba. Saboda Maiduguri shugabanninsu da su da 'yan ta'addan duk bakin su ɗaya, suna biya musu buƙatu, duk abin da suke so shi ake yi musu. Ai in gaskiya ne, can ya kamata su kai. 'Ya'yan mutane, 'ya'yan shegu kawai, kuna zaune, ruwa ya riga ya ci ku, ku ba ku sani ba. Yanzu gashi nan ba ku da daman, koyaushe za a iya kisa.
Koyaushe za ku iya ganin makami ya zo ya dira, 'yan ta'addan ma za su yi amfani da makamin su ya dira a ce American ɗin ce ko kuma a ce mistake ɗin ne. Ka rasa ina ɗan Najeriya zai sa kansa, ina ɗan arewa, bar ma maganar Najeriya, ɗan arewa, ina ɗan arewa zai sa ransa. Ka rasa waye na gari, waye mutumin kirkin, ina sojojin, ina 'yan sandan, ina makaman, ina jiragen yaƙin? Kuma wai dan uwar mutum a haka yake ce mana wai a sojojin wai su ne na ɗaya a Najeriya, a duniya, Afirka, wai su ne na ɗaya, su ne na ɗaya. Kana kallo ana tayar da ƙauyukanka, ana komai da komai, ana tallanka, ana yanka ka, ana ciyar da kai, ana bandanka, ka zo ka ce wai in ka ce min masu sojojin Najeriya na ɗaya ne, ba yana ci uwarka ba a yan a daudanci ko? Eh, idan za ku, yau muke gaya muku, idan za ku rabu da wannan Najeriya, ku zo ku zauna ku kwato mana arewar mu, ku kwato mana arewar mu. Can su je su riƙe kuɗin su, dama sun riga sun raba. To yanzu bayan sun raba din kuma, mu ɗin ma kuma kashe mu za su yi, kuma duka muna dunkulan. Bayan sun raba Najeriya kuma kashe mu za su yi, kuma duka muna dunkulan. Idan za ku bar su tafi da Najeriya, ku dawo arewan mu, mu zo mu gina arewan mu. Akwai ƙasashe a yau idan muka fece aka raban, akwai waɗanda da gudu za su zo sa hannu su taimaka mana. Wallahi in wani American ko ta Faransa ta isa ta leko arewacin Najeriya, Allah tsina albarka. Daƙiƙai jahilai kawai. Ta zo muku ai, mu ya same mu. Na rantse da girman Allah, muna ba ma burin abin da ya same mu ya same ku ne. To amma kuma ku kun rantse da Allah, abin da ya same mu din sai ya same ku, kuma ku da kanku za ku sa ya same ku. Idan za ku farka, ku farka.